Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel na IB Mai Kafa TV. So da farko, idan wannan ne farkon zuwanka a wannan channel, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe. So ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Wannan shine zai baka daman da zarar mun ɗora bidiyo kamfanin YouTube su sanar da kai. Kamar yadda na muku bayani a jiya akan wani platform, so ‘yan uwa, a yau ma na sake dawo muku da wannan bayanin. So kamar yadda ka sani dai ɗan uwa, wannan platform ɗin da na muku bayani a jiya, so platform ne mai kyau. So idan ka bibiyi kafafen wato sadarwa, zaka ga wannan platform ɗin shine ake ta magana akan shi. So wannan platform ɗin yana da kyau gaskiya gaskiya, ɗan uwa, ka using da shi. So saboda zaka samu kuɗaɗen kashewa ba tare da ka sa ko sisin ka ba. Idan ka saka kuɗi ma a cikin wannan platform ɗin, so insha Allahu ba wani risk akan shi, domin platform ɗin da alamun gaskiya na gaskiya da gaskiya ne. So zaka samu kuɗi da shi cikin sauƙi. So ɗan uwa, ka biyo mu daga farkon bidiyon nan har ƙarshe, domin bidiyon zai iya yin tsayi. Ka yi haƙuri ka kalle shi daga farko har ƙarshe. Wannan ne zai baka daman ka wato ka samu yin wato registration da wannan platform. So ka biyo ni ka ga yadda za ka yi. So ni link ɗina yana a cikin WhatsApp, kai kuma zan aje maka link ɗinka a description na wannan bidiyo. So sai ka je ka ɗauka ka using da shi. Ni nawa yana WhatsApp kamar yadda kuke gani. Bara na je na ɗauke shi. So kamar yadda kuke gani, okay. So kamar yadda kuke gani, bari in je in ɗauki link ɗina. Wato ni link ɗina yana WhatsApp. So kamar yadda kuke gani, ga link ɗina. So kai ma idan ka an ce a description na bidiyo, so sai ka je ka taɓa sunan bidiyon. Idan ka je YouTube, idan ka shiga channel ɗin, so sai ka taɓa kan sunan bidiyon. To kana taɓa shi, so zaka ga inda aka rubuta ga link ɗin nan. So ga link ɗin registration ɗin nan, sai ka taɓa shi. So ni ga nawa nan, bari mu shiga. So sai ku ɗan yi haƙuri ‘yan uwa, kasancewar network yana mana ɗan rawa, so sai ku ɗan yi haƙuri. So kamar yadda kuke gani ‘yan uwa, daga zarar ka taɓa link ɗin wannan platform, zai kawo ka a wannan waje da kake gani kamar haka. So farko gashi nan ya rubuta real mobile phone number. So sai ka saka asalin number wayanka kamar yadda kake gani. So gashi nan, bari mu saka number da zamu using da ita. Da fari dai kar ka saka zeron farko. So idan ka kalli wancan bidiyon na jiya, zaka gani wannan mun yi ne akan waɗanda ba su gani ba kuma su ga yadda za su yi registration da wannan platform. Domin wannan platform ɗin kana yi za a baka ₦9,000 wanda za ka yi, wato za ka saya mashin da shi, wanda za ka na samun kuɗin a duk rana. So ka biyo mu ka gani yadda za ka yi register da wannan platform. So kamar yadda kuke gani, za mu saka phone number, sai ka saka phone number ka kamar haka. So kar ka manta, kar ka saka zeron farko. Kar ka manta, kar ka saka zeron farko. Ok. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun saka phone number namu. So sai ka zo nan ka saka password. Wato password ɗin ya kasance wato guda shida ko kuma mafi yawanci guda 12. So ya danganta da yadda kake so. Mu guda shida za mu saka kamar yadda kuke gani. Ok. Bari mu saka ku gani. Bari mu saka ku gani. Ok. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun saka password ɗinmu guda shida. So ya danganta da yadda kake so, kai kuma zaka iya saka guda 12 idan su kake buƙata. So a nan ƙasa sai ka zo ka yi confirming password. Nan wajen zaka saka password ɗin, so nan kuma sai ka zo ka yi confirming ɗin shi. So nan wajen da kake gani, verification code ɗin nan su ne a nan, ga su nan. Wayannan recaptcha ɗin su ne zaka zo ka saka a cikin wannan column ɗin. So da zarar ka taɓa nan, sai ka zo ka taɓa nan cikin wannan column ɗin kamar haka. So kana taɓawa, sai ka duba ka gani suka rubuta. Gashi nan ni sun bani 5. Wato wannan G ɗin sai ka sa ta da babban baki kamar yadda kake gani, J kai. So sai ka sa 5, sai ka sa V. So ni ina faɗa muku yadda suka bani ne, kai ma zaka ga naka yadda za su baka a gefe haka. So daga zarar ka saka haka, sai ka zo ka taɓa, gashi nan register, wato register now. So sai ka taɓa shi kamar haka. So da zaran ka taɓa, gashi nan, okay. So Idan ka duba, kaga sun ce mana wannan recaptcha da muka saka ba daidai ba ne, bari mu gyara shi. Ok, gashi nan sun bamu a wato gashi nan sun bamu V5 a wato H. Sai ku ɗan yi haƙuri, ‘yan uwa. Ok, again kuma V. So kamar yadda kuke gani haka, so sai ka zo ka taɓa nan wajen register now ɗin nan kamar yadda kuke gani. So da zaran ka taɓa, zaka ga sun rubuta ma register successful kamar yadda kuke gani. So sai ka fito. So okay, so idan kana so ka yi downloading ɗin wannan application ɗin kai tsaye, sai ka zo ka taɓa nan. So idan kuma baka so, ya danganta daga yadda kake buƙata. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, nan wajen ma suka ce "Do you want to download?" Kana so ka yi downloading ɗin shi ne? Idan baka so yanzu, sai ka taɓa cancel. So kasancewar mu muna da shi wato a cikin wayar mu, sai mu taɓa cancel, ba ma buƙata. So sai ka zo nan. So bari mu shiga mu nuna maku wato yanda zaka shiga ka yi login, amma kai da baka da shi zaka sauke shi domin ka je ka shiga ka yi login. A kamar yadda kuke gani, yan uwa, wannan ita ce face ɗin fuskar da idan ka buɗe wannan application zai kawo ka idan ka yi downloading ɗin shi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan daga nan sama za ku ga gashi nan na saka phone number na. So gashi nan daga nan ƙasa na saka password ɗina wayanda na saka a can. So sai ka haddace phone number ka da ka saka a can domin idan ka zo nan kar ka samu matsala. So kamar yadda kuke gani, so sai ka zo nan ka taɓa sign up ɗin nan. Gashi nan wannan waje da kuke gani gunda aka rubuta sign in, sign in ɗin nan. So sai ka taɓa shi kamar haka. So da zaran ka taɓa shi, sai ka jira. Gashi nan kana gani a nan yana wato login. So sai ka jira. So gashi nan daga nan suka ce, so kana buƙata ka yi saving ɗin password ɗinka ne ko kuma baka buƙata? So mu muna buƙata, so sai ka taɓa. Idan kana buƙata, sai ka taɓa save. Idan baka buƙata kuma, sai ka taɓa not now. So kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan ita ce fuskar application ɗin da zai kawo ka. So sai ka ɗan jira kamar haka. Ok, gashi nan kamar yadda kuke gani. Ok, daga ya kawo ka wannan fuska, ɗan uwa, sai ka yi minimize kamar haka. So sai ka goge wannan application kamar haka. Idan ka goge shi, sai ka koma ta cikin wayarka ka sake shigo da shi, ka sake shigo shi. So ta nan ne za ka samu wato welcome bonus ₦9,000 wanda za ka saya mashin da shi, wato bonus wanda za su baka ka saya mashin ɗin da shi. So ok, sai mu ɗan jira. Gashi nan yana login, sai mu ɗan jira. So kamar yadda kuke gani, gashi nan daga nan kamar yadda kuke gani, receive now, wannan 9,000n wato welcome bonus ne. Gashi nan suka ce congratulation get. So sai ka taɓa nan, gashi nan inda aka rubuta receive now ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. So da zaran ka taɓa shi, ɗan uwa, so sai ka ɗan jira. Ok, so gashi nan sai ka taɓa wato go to rent ɗin nan. So kamar haka. So sai ka ɗan jira shi ya gama login. So sai ka taɓa rent now ɗin nan. So wannan wajen da kake gani, so dole sai ka zo ka yi ticking ɗin shi. Gashi nan wannan wajen da kake gani wanda ba komai ɗin nan, sai ka yi ticking ɗin shi tukunna, sai ka zo ka taɓa nan rent now ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, bari mu taɓa. Gashi nan mun taɓa. So sai ka zo ka taɓa rent now. Ok, so kamar yadda kake gani, gashi nan sun ce go to start. So sai ka taɓa kamar haka. So da zaran ka taɓa go to start, sai ka ɗan jira. Ok, so kamar yadda kuke gani, ok, so gashi nan. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan yana login. Gashi nan daga nan wato yana zai saya mana mashin wato da kuɗin da wato suka bamu ₦9,000. So kamar yadda kuke gani, gashi nan zai saya mana mashin da shi ne za mu dinga samun daily income, kullum za mu samu kuɗi. Ok, kar in cika ku da surutu dai, ku tsaya ku gani. So kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka taɓa wannan wajen da aka rubuta confirm. Ok, so sai ka zo ka taɓa gashi nan inda aka rubuta make money ɗin nan. So sai ka taɓa shi kamar haka. So kana taɓawa, ok, so gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan suka ce account balance, account ɗina kenan. Gashi nan sun bani ₦100, wato welcome bonus. Gashi nan nan ma sun bani ₦100.
So kamar yadda kuke gani, yanda za ka yi idan ka lura, application ne wanda ake saka ma kuɗi wato a samu. So kamar yadda kuke gani, gashi nan daga nan wajen, gashi nan idan ka saka ₦4,000 a cikin wannan platform, gashi nan za ka samu kullum, za ka samu naira wato, ok, bari ku gani, za ka samu naira, idan ka saka ₦4,000 za ka samu ₦200 kullum. Kullum ta Allah za ka samu ₦200. So wannan shine na kuɗin, gashi nan kullum ta Allah za ka samu ₦200. So kamar yadda kuke gani, gashi nan a sama total ɗin abin da za ka samu kafin wannan platform ya ƙare, gashi nan. So gashi nan. So idan ka saka kuma naira wato ₦16,000, so kamar yadda kuke gani, gashi nan a duk rana za ka samu naira wato za ka samu ₦855. So a duk rana za ka same shi da 51 kai. So a duk rana za ka samu. So kamar yadda kuke gani, idan ka saka ₦40,000, gashi nan. Ok, idan ka saka ₦40,000, gashi nan abin da za ka samu. Kamar yadda kuke gani, za ka samu ₦2,256 a kullum za ka samu. So wannan platform ne mai kyau, ɗan uwa, ka yi gaggawa, gashi nan dai har zuwa ƙarshe, ya danganta da yadda kake so. Wato ka yi gaggawa ka yi rijista da wannan platform domin ka samu rabonka. Domin wannan sabon platform ne, ka yi sauri ka yi rijista da shi domin kai ma ka samu rabonka. So bari in je in nuna maku yadda za ka yi a kullum ₦100 tana shigo ka. Idan suka kai ₦4,000 shine minimum withdraw na wato wannan platform. Kamar yadda kuke gani, bari in shiga in nuna maku. So sai ka zo ka taɓa wannan wajen, gashi nan gurin da aka rubuta alama ta me ɗin nan, kamar yadda kuke gani. So gashi nan wannan wajen gun da aka rubuta mine ɗin nan. So daga zarar ka taɓa wannan, ita ce fuska da zai kawo ka. Ok. So sai ka zo nan ka taɓa, gashi nan, sai ka taɓa confirm. So gashi nan, sai ka zo nan ka zaɓa, wato wannan gashi nan suka ce "Please select a request." So sai ka taɓa nan wajen, gashi nan wannan wajen da kake gani. Ok. So da zaran ka taɓa, gashi nan, wato question ne suka maka, suka ce "What is your father name?" So sai ka saka sunan babanka kamar haka. So misali a ce sunan babana Garba. Ok, Garba. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na saka. Sai ka zo ka saka nan wajen, ka zaɓi set ɗin nan kamar yadda kuke gani. So sai ka ɗan jira shi ya gama login. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yana processing, gashi nan ya ce "Set up successful." So kamar yadda kuke gani, gashi nan, wato gashi nan kamar yadda kuke gani. So yanda za ka yi ka samu kuɗi da wannan application, yanda za ka samu kuɗi da waccan ɗarin taka da aka juya maka aka sai ma mashin. So gashi nan wannan wajen da aka saka mashin ɗin nan. So kullum za ka zo ka kalli bidiyo ne. Haka ma idan ka saka waccan ₦4,000, za ka zo ka kalli bidiyo ne. Kana kallon bidiyo za a saka maka ₦200 ka kullum. So yanzu kasancewar sun ba mu 9,000 kyauta, mun yi wato mun saya mashin da shi, sun saya mana mashin da shi. So kasancewar haka, so a kullum za mu na samun ₦100. Yanda za ka samu naira 100n da wannan wato 9,000n naka da aka baka welcome bonus, bari in nuna maku yanda za ka yi. So kamar da yanda kuke gani, ok, ku ɗan jira mu, ku ɗan jiraye mu kaɗan. Ke yanda za ka samu kuɗin da shi shine, so sai ka zo ka taɓa wannan wajen gurin da aka saka mashin ɗin nan, add machine. So sai ka taɓa shi kamar haka. So da zaran ka taɓa, so wancan welcome bonus ɗin da aka baka shine za ka zo ka dinga using da shi nan wajen. So kamar yadda kuke gani, za ka zo ka kalli bidiyo ne, so sai a saka maka naira ɗarinka can wajen. So kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan wajen inda aka sa wait video ɗin nan, wait now ɗin nan. So sai ka taɓa shi kamar haka. Ok, sai ku ɗan jira mu, akwai matsalar network. Ok. So.
A kamar yadda kuke gani, kasancewar yau ne farko, sun riga sun bamu wato wannan ɗinmu, wato mun kalli bidiyon, sun bamu ₦100 ɗarinmu da za su bamu kenan. So idan kuma kasancewar misali washe gari gobe, idan ka shigo nan a ciki, sai ka zo ka taɓa nan, gashi nan wannan wajen inda kuke ganin complete ɗin nan. So gurin da kake ganin complete ɗin nan, gobe idan ka shigo ba complete zaka gani ba, zaka ga abin da za su rubuta maka. So kana taɓa shi, sai ka jawo daga ƙasa haka, wannan wajen da kuke gani, gashi nan yana running. So zuwa gobe insha Allah za su sake kawo maka bidiyon da zaka kalla. Kana kallon wannan bidiyon, za su baka ₦100. So da wancan 9,000 da aka baka welcome bonus, so da su zaka zo ka yi wannan aiki da kake gani wannan wajen, gashi nan, nan wajen zaka kalli bidiyon. So kana taɓa can, so idan ka gama kallon bidiyon, sai ka taɓa nan wajen, gashi nan gunda aka rubuta "go to rent" ɗin nan. So kana taɓa nan, za su saka maka kuɗin ka kai tsaye ba tare da matsala ba. So a kamar yadda kuke gani, so kuma bari in je nuna maku wani abu, yan uwa. So sai ka zo daga nan, gashi nan, zaka kuma iya samun kuɗi ta inviting. Duk wanda ka gayyata za su baka ₦600 cash. So sai ka zo nan wajen, idan kana so ka yi inviting, gashi nan wannan wajen da kuke gani. So sai ka taɓa invite ɗin nan. So da zarar ka taɓa, so sai ka zo nan wajen, gashi nan. Ok, gashi nan wannan wajen da kuke gani, invite now. So kana taɓa shi kamar haka, sai ka jira shi. So gashi nan, sai ka je ka yi sharing ta Facebook ne ko WhatsApp ko Twitter ko Telegram, ya danganta da yanda kake so. Misali, idan kuma copy link ɗin kake so ka yi, gashi nan, sai ka copy link ɗin. So ya danganta da abin da kake so ka yi. So duk wanda ka yi sharing ya bi wannan link ɗin naka, so ya yi wannan, za su baka ₦600 kai tsaye. Ya saka kuɗi kuma a ciki, za su baka ₦600. So ƴan uwa, wannan platform ne mai kyau, za ka iya saka kuɗinka so kai tsaye ba tare da ka samu matsala ba. So kamar yadda kuke gani, bara na nuna muku wani abu kuma again, ƴan uwa. So ina so kowa ya amfana da wannan platform ɗin ne. So sai ka ɗan yi haƙuri, daman na faɗa muku bidiyon zai iya yin tsayi. So a kamar yadda kake gani, sai ka yi scrolling down. So sai ka zo nan wajen, ga wani waje nan da kake gani, sai ka taɓa shi kamar haka misali. So gunda aka rubuta "go to complete" ɗin nan. So kamar yadda kake gani, wannan ma wani bonus ne. So wannan bonus ɗin da kake gani, guarantee idan suka kai adadin yadda za ka yi withdrawing, so za ka cire su kai tsaye. Su ma wasu kuɗi ne. So kamar yadda kake gani, in suka kai 8,000, gashi nan, su ma wasu bonus ne. In suka kai 8,000, za ka yi withdrawing ɗin kayan ka nan take. So yadda za ka yi shine, gashi nan. So sai ka zo daga nan, gashi nan gunda aka rubuta share ɗin nan, sai ka yi sharing, sai ka ma mutum sharing. Misali, yanzu bari in gwada sharing ku gani. Ok. So kamar yadda kuke gani, bari in yi sharing ɗin wannan. So sai ka zo, ya danganta da inda za ka yi sharing. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi sharing. So sai ka dawo baya. Ok. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi sharing. Gashi nan kuna gani sun bani ₦1. Gashi nan daga sama, gashi nan daga sama za ku ga sun ban ₦1. So idan ka ta yin sharing, ka ta yin sharing, su za su ci gaba da baka, za su ci gaba da baka kamar yadda kake gani. So sai ka zo nan ka sake yin sharing kamar yadda kuke gani, ga ₦1 a nan. So gashi nan sun ce "Congratulations." So sai ka ƙara yin sharing kamar haka, sai ka ta yi, ya danganta daga task ɗin da suka baka. Yana ƙarewa kuma za ka ga sun ce maka sai gobe. So wannan wajen kuɗinka na kai 8,000 ɗin nan, za ka cire su kai tsaye. So kamar yadda kuke gani, gashi nan zan ƙara turawa. Ok, gashi nan na ƙara turawa, sai ka yi back. So haka za ka bi dai, ɗan uwa, ka ta turawa mutane. So wannan platform ne mai kyau. So gashi nan kuna gani. Ok, sai ka ɗan jira. So kamar yadda kuke gani, gashi nan sun bamu coin. A wato idan ya kai adadi, za ku ga nan yana ta ƙaruwa. Bara na nuna maku. So a daga nan gashi nan kuna gani, ₦7,988. So kuɗin nan daga zaran ka ta sharing iya task ɗin da suka baka, so suna kai wannan minimum ɗin 8,000, za ka yi withdrawal ɗin kayanka. Kana taɓa nan withdraw kamar yadda kuke gani, sai ka ajiye details ɗinka na banki Wato bayananka na banki, nan take za ka yi withdrawing ɗin kuɗinka ba tare da matsala ba. So nan wajen za ka zo ka dinga taɓawa, gashi nan kamar yadda na gwada muku. So wannan wajen da kuke gani, sharing ɗin nan, ok, gashi nan, sharing ɗin nan za ka dinga taɓawa. So nan kuma gurin karatu ne. Idan ka zo nan ma kai karatu, za ka ga abin da za su baka. So bari ku gani kuma. So kamar yadda kuke gani, ok, bari in nuna muku wani waje kuma a yan uwa. So kamar yadda kuke gani, idan kana so ka shigo asalin profile ɗinka, so sai ka taɓa wato mine ɗin nan, mine da aka rubuta mine. So kamar yadda kuke gani, da zaran kuɗinka nan sun taru, sun kai ₦4,000, shine minimum withdraw. So sai ka taɓa nan wajen, gashi nan, wannan wajen da kuke gani, yan uwa, gashi nan withdraw, kana taɓawa kamar haka. So wannan ita ce fuskar da zai kawo ka, gashi nan. Sai ka saka, wato suka ce "Please enter your withdraw amount", sai ka saka amount ɗin da zaka cire, ya danganta da abin da ka samu. Gashi nan, sai ka zo nan, "Please enter your user name to withdraw", sai ka saka sunanka, wato na bankinka. So nan kuma suka ce "Please enter the wato withdraw account", sai ka saka account number ka, gashi nan. Sai ka zo nan ka yi selecting ɗin banki. So kana yin haka, sai ka zo nan ka taɓa withdraw. So kamar yadda kuke gani, kana taɓa nan withdraw, shikenan, successful, kuɗinka za su tafi ba tare da matsala ba. So ƴan uwa, wannan platform ne mai kyau. Ka yi ƙoƙari ka yi registration da wannan platform domin ka samu wato rabanka. So wannan platform ne mai kyau. Wato idan ka dawo daga nan home, za ka ga gashi nan. Wato wannan platform ne mai kyau, kar ku yi wasa da shi, yan uwa, ku yi registration. So kuma ba za ka sa ko sisi ba, ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka yi registration da shi, ka dinga samun ₦100 ɗari a duk kullum. So a kullum idan ka zo kai task, wato ka taɓa gun mashin ɗin nan, so sai ka zo ka kalli bidiyo kamar yadda kuke gani, wait or yeah, wait now ɗin nan. So sai ka wato jira kamar yadda kuke gani. Kasancewar yau mun kalla, wato gashi nan. So gashi nan yana kan wato running. Idan ya gama, gobe kenan za mu zo mu kalli bidiyo su bamu ₦100. Kuɗin ka na kai ₦4,000, za ka cire su kai tsaye. Amma son samu, ɗan uwa, kamar yadda kuke gani, wato sai ka zo ka saka kuɗinka domin ka samu da yawa. Wato a kullum ₦200 za ta shigo maka. So ya danganta dai da yadda kake bukata. Za ka iya barin shi a haka ma, ɗari ɗarin za ta na shigo ka a kullum, kuma suna kai minimum withdraw, za ka cire kayanka ba tare da matsala ba. So ɗan uwa, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, wato ka yi rijista da wannan platform ɗin. Ka taimaka ka mana sharing ɗin wannan videos domin 'yan uwa su amfana. Kai ma za ka samu lada insha Allahu, duk wanda ya yi da wannan platform. Kamar yadda kuke gani, ka taimaka ka mana liking, ka mana sharing. A duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Abinda muka yi kuskure ku gafarce mu, wanda kuma muka yi daidai Allah ya sa ya amfane mu. Mu haɗa a bidiyo na gaba. Bisalam.